Youth Alliance for National Transformation with the motto Empowering Youth, Empowering Nigeria. Humanitarian Awards present to Engineer Abdullahi Abubakar Katukan Tsafe, founder, Katukan Tsafe Foundation, in recognition of his outstanding contribution and dedication to service to humanity, your tireless effort and selfless commitment to improving the lives of others through Katukan Tsafe Foundation have made a profound impact on our community and beyond. Congratulations, sir. Congratulations.
Da farko muna maraba da babban baƙonmu, duk da ban riƙe sunan ba, Usman Gidado, representing Engineer Abdulkarim, muna maka maraba da zuwa tsakaninmu. Leaders, please kindly lead us in opening prayer very quickly. Sallallahu alaihi wasallam. Thank you very much. Muna godiya ƙwarai, Honorable. Very quickly za mu ɗauki introduction saboda mu samu mu san da kowa da kowa muke zanne. Daga nan hannun dama na akwai Ambassador Ahmad Sanusi, shine Director Media and Publicity namu. Daga nan muna da Ambassador Oriya Ochanya, ita ce take representing na ZC Africa. Nan muna da Amina Abdullahi, ɗaliba ce a Federal University Gusau. Ita ma muna da Kabira Bashir, she's also a student from Federal University Gusau. Sai ni da kaina mai magana, sunana Ambassador Abdulrahman Abdulaziz, kuma ni ne National Secretary na Youth Alliance for National Transformation. Sai oga da kai ne muna da Ambassador Lukman Lawal, wanda shine National Coordinator na Youth Alliance for National Transformation. Mu ma muna za mu ɗan buƙaci kuma ku ɗan
Mina shaiɗan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shehu Lawali, ni ne Secretary General na Katuka Transformation.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Usman Muhammad Gidado. Ni ne chairman na wannan ƙungiya mai albarka ta Katukan Tsafe Transformation Agenda.
Muna godiya ƙwarai. Da zan amfani da wannan dama zan kira Ambassador Lukman Lawal, wanda shine National Coordinator na Youth Alliance for National Transformation.
ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. With due regards to Almighty Allah, the chairman of Katuka Tsafe Foundation, the national secretary, the delegate for other youth and student platform, the media team present, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko muna godiya ga wangan karamawa da anka muna bisa ga zuwa cewa okay, an yi program ranar Monday amma ba a samu shigowa ba, kuma Allah ya samu har yanzu an samu da rai kuma an zo a buƙace mu. Da farko muna godiya. Na biyu kuma shi engineer ba yau muka san shi ba, tun lokacin da yake chief of staff lokacin His Excellency Dr. Abdulaziz Yari, tun lokacin muka san shi. Mutum ne mai alheri, kuma lokacin da anka kullo da foundation muna ta ganin abubuwa based on humanitarian affairs. So muna son mu karrama shi, kuma muna son mu identify kanmu, kuma muna son mu yi wishing ɗin shi best of luck ga wannan takarar da ya fito, kuma mu nuna mai cewa muna goyon baya 100% ga wannan takarar da yake yi. So on behalf of Youth Alliance for National Transformation, muna godiya matuƙa, kuma Youth Alliance for National Transformation muna goyon bayan shi kuma 100% za mu ba duk wani members ɗinmu, duk in lokaci ya zo muna ba shi support na ƙungiyar. Kuma ranar Monday Mun yi program da na matasa, ranar matasa na duniya, da International Youth Day Celebration. Chief host shine Commissioner of Youth ya zo, SDGs coordinator ya zo, so many people are there. Kuma we have irin Mandela Washington Fellow, irin su Zakariya Haruna Liman, irin su Zamtraka Fauzuddin Mahmud, irin su Zainab Ali, leader in technology. Don program ɗin game da yanar gizo ne an ka sa wannan themes ɗin, cewa wanga na shekaran ga za a magana game da technology, ya matasa za su samu ci gaba na harkan amfani da wayar salula. So sai muka zaƙulo mutane da suke amfani da salula, musamman matasa, a zo a tattauna. Kuma ita ƙungiya ta ce okay, wanda abubuwa ne na matasa, dole sai an identify ɗin mutane a karrama su wanda suke gani sun yi contribute game da al'umma. So insha Allahu yau a madadin Youth Alliance for National Transformation za mu ba da accolades, ma'ana za mu ba da award na Humanitarian Service Award bisa ga jajircewar nashi na tallafawa marayu a gaji da wasu abubuwa muna ta gani online, kuma muna encouraging ɗin shi ya ƙara, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya continue strengthening him, kuma Allah ya ci gaba da jagora. Please bring the award.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma coordinator tare da exco naka, muna godiya bisa ga wannan karamci da ka gani ya kamata mutum miliyan 2 da wani abu aka ga ya dace a ɗauko mai gidanmu a sa shi cikin wanda ya kamata a karrama. Ranar da abun nan ya faru, wallahi na yi baƙin ciki rashin zuwa na wurin, kuma da daddaren na yi waya da shi yana Ingila. Mun ka tattauna da shi, to amma dai akwai likita na da na gani doron Wednesday a Sokoto, to kuma ƙarshen wata sai ga bai taho ba wancan watan, sai wanga watan ranar da ya zo, ranar an ka samu cewa da safe cewa ya zo zai zo. Shi yasa abba mu samu halartar wannan taro ba. Muna ba da haƙuri a madadin shi da mu ɗan ƙungiya, muna ba da haƙuri bisa ga tsaikon da an ka samu na ba mu zo wurin nan ba. Kuma a koda yaushe duk abin da za ka ga mai gida na yi, yana ƙoƙari ne akan matasa. In ka ga ya ɗauko wani abu, to ana ɗaukowa ne bisa ga mu yadda ya kamata mu gani, amma kullum menene za a taimaka, musamman wurin harkar registration, wurin harkar makaranta, harkar rashin lafiya, harkar menene. To kuma mun yi maganganu da shi gaskiya, duk da yanzu haka bai nan, amma dai zai dawo. Kuma insha Allahu ranar Saturday, kamar yadda kun ga kun gabatar min da wanga award din, ni kuma ranar Saturday zan gabatar mai da shi a Kaduna. Kuma na yi maku alkawari ƙarshen wata dan zai shigo, zai zazzauna, zai saurari mutane. Insha Allahu mun ka sa lokacin da ya zai shigo, zan kira coordinator naku, zan faɗa mishi ga lokaci ga date, wanda idan kun ka zo ba wai za ku ɓata lokaci ba ne, za ku gan shi cikin lokaci ku koma. Saboda muhimmanci ga ƙungiya, mun yi maganganu wallahi da yawa wanda bai kamata a ce na yi su da ku ba, yanzu na yi sosai ga shi ga ku, saboda na haɗa mai ina son ya zauna da ku, ya saurare ku, ya ji me a ƙorafin, kuma na san zai yi, dan mutum ne mai yi. Kuma ya ce mu ba ku hankuri bisa tsaikon da an ka samu. Sannan mu a ƙungiyance mun zo da wani abu wanda za mu ɗan bayarwa zuwa ga ƙungiya, a yi hankuri, wanda in mun ka same shi, na san zai baka da lunkin lunkin fiye da haka, wanda za mu zo mu same shi ku mu gabatar muku da wannan abu. Muna ba ku hankuri rashin zuwan mu da mu zo ba ranar Monday, tsaiko ne na rashin lahiya. Muna godiya a madadin ƙungiya ta Katukan Tsafe Transition Agenda, muna godiya da kuma ga dacewa a ɗauko shi a sa shi cikin wanda ya kamata a karrama bisa abubuwan da ya kai na alheri. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Youth Alliance for National Transformation with the motto Empowering Youth, Empowering Nigeria. Humanitarian Awards present to Engineer Abdullahi Abubakar Katukan Tsafe, founder, Katukan Tsafe Foundation, in recognition of his outstanding contribution and dedication to service to humanity, your tireless effort and selfless commitment to improving the lives of others through Katukan Tsafe Foundation have made a profound impact on our community and beyond. Congratulations, sir. Congratulations.